Lallai ne hijabi da za a yi, kada a yi hijabin 'yan boko, hijabin 'yan wuta wanda suke sawa a wuya haka suna makalawa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya haramta mace ta sanya tufafi kuma bai suturce jikinta ba. Annabi ya yi isharar wannan magana da kaji na faɗi, ya ce nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun na ru'usuhunna ka asnimatil bukht. Manzo Allah yake daga cikin 'yan wuta guda biyu waɗanda ban gansu ba, akwai wasu mata da za su bayyana ƙarshen duniya, ga sutura a jikinsu amma kuma tsirara suke. Da haka wannan hijabi da ake makala shi a wuya, wani lokaci kaga 'yar boko ta cuccusa shi a cikin kot ko a cikin rigarta, haramun ne ya ke 'yar boko, ke ma 'yar Arabiya haramun ne, likita ce ke haramun ne, lauya ce ke haramun ne, in dai ke musulma ce haramun ne. Saboda Allah ce waye wal yadribna bi khumurihinna ala jiyubihinna, su bugo lullubinsu, hijabinsu, su bugo shi, su sawo shi tun daga sama ya sauka ya rufe dukkanin kafaɗinsu har zuwa kwankwasansu. Lallai ne hijabi sai ya taso tun daga sama da faɗi, ko digirin ki 10, ko ke ce alwutsu-wutsu a wajen turanci da karatu, sai kin sa haka in dai musulunci zaki.